Haƙuri wato wajen in ɗaukaka ta zo, mutum ya zama baya jin kai, baya jin shi wani ne. To wannan nau'in haƙuri ne wanda ake kiransa dabɗin nafsi. Dabɗin nafsi. Annabi alaihi duk da wannan ɗaukakar da ya yi alaihi salatu wasallam, ran da ya ci makama ya shigo da wannan nasarar wanda Allah ya masa fatahi daga ƙasa har zuwa al'arshi, har zuwa ta sara, aka buɗe masa ayunan umyan, duk idandunan da ba sa ganin gaskiya Allah ya buɗe saran nan. Wa azanan summan, kunnuwan da suke kurance ba sa jin gaskiya aka buɗe masa sauran nan. Wa quluban gulfan, zukatan da suke rufe aka buɗe masa suran nan alayhi salam, wanda har yau har gobe in ka je maka ka shiga babul fatihi sai ka ga buɗin har yau bai tafi ba. Sai mutum ya ga matsatsi a masallacin ya shiga ta gurin zai mamaki. To da wannan da ya shigo da nasarar da ya samu alaihi salam, suna gaban sabai suna cewa khallu banil kufari an sabilihi al yawma nadribukum ala tanzilihi darban yuzilul hama an makilihi. Ana tafiya yana tafiya, kawai sai Kutailatu ta zo ta kama wuyan rigarsa lissim ta fusga, ta fusga, ya waiwaya ce mata yaya? Sai ta ce ni ce Kutailatu yan Nadar ibn al-Haris wanda ka sa aka kashe shi ranar Badar. To sai ta gabatar da masa wata kasida take ce a Muhammadu ya khaira ɗin ikarimatin fi qaumiha wal fahlu fahlu mu'riqun ma kana darraka law mananta wa rubbama manna al fata wa huwa al mugizul mukhniqu. Tana cewa da shi ya Muhammadu ya dan zababbiyar mace a cikin al'ummarsa, ya ce kai gwarzo ne gwarzon dan usuli, ina ma da ka yi afuwa ga mahaifina, ba abin da zai cuce ka in kai afuwa a wannan. Sai kalle ta ya ce da na ji wannan baitin da ban sa an kashe shi ba, ya haƙuri. To haƙuri yana da wannan ƙarfin mulkin, ya ƙwace maka ya cinye ta, amma ba girman kai. A ranar ne Surakat ibn Malik wanda ya bi shi lokacin hijira, aka yi yarjejeniya ya rubuta masa takarda, shi ma yana nan ina cikin giwar sarki a zaune alayhi salam. Sai ga Surakat ya toce sai ya gan shi, sai ce masa ya aka ce ai tsakanin na da shi akwai alƙawari, ku buɗe masa ya shigo. Aka buɗe masa ya shigo, ya zo ta anan Surakatu kuma ya musulunta. To saboda haka Annabi alaihi salatu wassalamu yana da haƙuri a lokacin da yake da ɗaukaka, baya nuna shi wani ne alaihi salatu wassalam. Da wani ya zo gabansa yana magana da shi, sai ga jikinsa yana karkarwa, sai ce hawin alaika fa inni lastu bi malikin, ya sauƙaƙa wa kanka, ni ba basaraki bane, inni ibnu imra'atin min quraishin ta'kulul qadida, ni dan mace ne a cikin Quraisha wanda mahaifiyata tana cin jirgi ma, saboda ka kakka damu kanka. Wannan nau'in haƙuri ne ake kinsa dabdin nafsi. Sannan akwai haƙuri na wato gudun duniya, abinda duniya take ciki zo bata dame shi ba, wannan haƙurin ana kiransa zuhudu. Annabi alaihi yana wannan. Nana Aisha radiyallahu anha lokacin ta ce sai ta yi ta kuka a ɗaki, ta ce da Annabi alaihi salamu fidaka nafsi, zan fanshe ka da raina ya Rasulullahi, tausayinka nake ji. Ta ce in ta ga irin yadda kamannin suka canja da irin yadda yunwa take kama shi, ya kwana nawa bai ci komai ba, ta ga irin yanayinsa ya canja alaihi salatu, sai ta kama kafarsa ta dinga kuka tana birgima tana jin tausayin. Sai ce Aisha banni, yan uwa na annabawa sun ba Allah sun samu ɗaukaka, zan ji kunyan ni na ci abinci na koshi in ji alkiyama daraja ta bata kai tasu ba. Haka suka ta ƙyale shi. Wannan shi ma nau'in haƙuri ne nasa alaihi salatu wassalam. Sai na daga cikin wanda suka fi kama da Annabi alaihi salam shi sai na Alhassan da sai na Kusamu ibn Abbasin radiyallahu anhu da sai na Ja'far ibn Abi Talib da kuma Fadl ibn Abbas radiyallahu anhu da kuma Abu Sufyan ibn al-Harisi radiyallahu wannan dukkanin yan gidansa ne. Su kuma a duk a kama ta kira jiki ba wanda ya fi su kama da Annabi alaihi salam. Kusamu dan Abbas ne, Fadlu dan Abbas ne, Ja'far dan Abu Talib ne, sannan Al-Hasanu dan Ali ibn Abi Talib ne, Abu Sufyan shi kuma dan Al-Haris ne, Al-Haris kuma dan Abdul Muttalib ne. Shi da Annabi sun yan mazazar. Saboda ka wannan biyar din a duniya sun fi kowa kama da Annabi alaihi salam kwabo da kwabo. Allah ya ba mu albarkacin su. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.